So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a channel ɗinmu na Jabiri TV. A bidiyon mu ne yau za mu yi magana ne akan yadda za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da wayarka a yanar gizo. Kamar yadda kuka sani, yanzu zamani ya canza, da ne ake ta amfani da waya kaɗai kawai, kai dai kai kira ko wani makamancin haka. To amma a wannan zamanin kana zaune a gida za ka iya samun kuɗaɗe da wayarka. To amma sai dai wani zai mun tambaya cewa, to ta yaya zai samu kuɗi da wayarsa cikin sauƙi haka da nake wannan maganar? Eh, abu ne mai sauƙi, matuƙar sauƙi mako sosai. Domin idan muka zo zan muku bayani ne akan wani sabuwar hanya wanda ta zo mana, wanda kuma hanya ce original hanya wanda babu tantama ko kuma wani kwana-kwana a cikinta ko kuma tsoron wani damfara ko wani a makamancin haka. Zan nuna mana da ake rajista, sannan kuma zan yi mana bayanin yadda abubuwan suke. To amma kuma kafin mu ci gaba, wa zai iya tanka mana sunan application ko in ce sunan site ɗin da za mu yi amfani da shi wajen samun kuɗi a online ɗin nan? To kai tsaye, idan har ka canka kafin na faɗa, ka rubuta mana a wajen comment. Idan a Facebook ne, ka rubuta mana. Idan a YouTube ne, ka rubuta mana. To amma kafin mu ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka a cikin channel ɗin namu, idan a YouTube ne, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Idan a Facebook ne, sannan kuma kai following, sai kai share na bidiyon domin yan uwa su amfana. So idan ka canka, ka rubuta mana a wajen comment. A kamar yadda na faɗa, yanzu an ci gaba sosai. Da za ka ga mutane suna shiga Facebook ne, a TikTok ne, ina ne, suna ɓata lokacinsu suna yin abubuwa ga su nan ga su nan. To amma me a wannan zamanin za ka ga maimakon ka je kai ta ɓata wannan lokacin, kana da abubuwa da dama da za ka iya bi ka yi amfani da su ka samu kuɗaɗen ka online. Domin ko yanzu an daina ɓata lokaci akan TikTok, kana ɓata data ka ba tare da kana samun kuɗi ba. So tunda kun kasa canka, kai tsaye bara na shiga muku domin ku ga site ɗin da za mu yi aiki da shi, shine Mini Job. So ta yaya ake samun kuɗi a Mini Job, sannan kuma ta yaya ake rajista a Mini Job? So duka za mu yi bayani a kansu a cikin wannan bidiyo insha Allah. To amma bidiyon namu ba zan yi shi ya tsayi ba, zan raba mana shi biyu. Wannan shine zai zama na farko, za mu ga yadda ake rajista da sauran abubuwa kamar yadda kuke gani. Daga baya kuma za mu yi bayanin yadda ake yin samun kuɗi. Sannan misali a matsayinka na influencer ko kuma dai wani makamancin haka, ko kuma irin kai mai kamfani ne da kake so ka bada talla ko kuma na makamancin haka, maimakon ka je kana kashe kuɗinka a wasu gurare daban, kai ma kana da damar da zaka kawo tallanka cikin nan. Kaga kenan akwai abubuwa biyu. Na farko, kai kana buƙatar kwastoma, zaka same su a Mini Job. Na biyu kuma, kai kana neman kuɗi, to zaka samu kuɗi ta hanyar amfani da Mini Job. To ta yaya ake rajista? So da farko idan ka zo, zaka sa sunanka a daidai nan wajen, sai ka sa username ɗinka a nan wajen, nan kuma sai ka sa email ɗinka kamar yadda kuke gani a nan, sai ka sa password ɗinka. Password ɗin ya zama na cewa yana da tsaro ta yadda wani ba zai iya breaking ɗinka ya zo ya ma iskanci a ciki ba. Na biyu, sai ka zo ka maimaita wannan password ɗin da ka sa a nan. Sannan a nan sai ka zaɓi country naka. So a nan za ka zaɓi ƙasar da kake, misali a wace ƙasa kake. Gashi nan za ku ga yana supporting ƙasashe da yawa kamar yadda kuke gani. So kai tsaye sai ka zaɓi ƙasar da kake. So abu na ƙarshe shine referral code. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan samu ku shi a comment shi ma, wanda idan ka zo nan kai tsaye sai ka rubuta shi. Daga nan kawai sai ka danna wajen da aka ce register. So yanzu ni kai tsaye ina da account a ciki, don haka zan yi login ne kamar yadda kuke gani. So za ka sa username ɗin da ka yi amfani da shi, sannan kuma ka sa password ɗinka, kai tsaye sai ka login kamar yadda kuke gani. Kai tsaye gashi na sa nawa, kuma zan yi login kamar haka. So yanzu haka ya ce min "Login successful". Abu na farko da zai fara baka shine sanarwa da ta shafi wannan website ɗin. Abu na farko, kamar yadda kuke gani, za ku ga abin da ya kamata a ce ka sani tun gabanin ma ka shiga zuwa cikin wannan cikin application ɗin, ko in ce cikin website ɗin nasu. So kai tsaye idan ka yi ƙasa, idan kana so ka ƙara ganin bidiyon yadda ake aiki da shi, gashi nan a nan haka. Sannan ga nambar da za ka iya tuntuɓa su nan. Sannan idan kuka zo za ku ga dashboard ɗina, har ma ina da ɗan wasu 'yan canji haka a ciki. So yanzu abin da zaka shine za ka zo ka danna daidai da waɗannan layukan. To amma kafin nan akwai abubuwa da dama ga su nan da kuke buƙatar ku san bayanai a kansu. A bidiyon mu na gaba insha Allah zan mana bayanin waɗannan abubuwan ya suke, kuma ya za ka yi ka amfani da su, ya za ka fara samun kuɗaɗe, ya za ka fara samun abubuwa dai da sauransu. So kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Ku kasance da mu, nan gaba kaɗan za ka samu bidiyon mu, ko kuma idan ka gama kallon wannan ma ka duba, za ka samu bidiyon ci gaba domin ka samu damar ganin abubuwan yadda ake aiki da su. So mu kasance da ku a wani bidiyo na gaba a channel ɗin tamu ko kuma a shafin namu. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Wannan bidiyon shine yadda ake rajista. So kai tsaye sai mu kasance da ku a bidiyo na gaba wanda za mu ga yadda ake samun kuɗi da kuma yadda ake sa talla a cikin wannan website na Mini Job.